الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. نعم.
والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين.
To, wannan sura, Suratun Nuri, dama mun faɗi cewa ta ƙunshi bayani akan ahkamu na zamantakewa. To, yau kuma ga wani hukunci wanda ake ce masa li'ani, li'an, Allah ya kiyaye.
Amin.
Shine mutum magidanci ya zargi iyalinsa da rashin kirki, ko ta zo da ɗa ya ce ɗan nan ba ɗan shi ba ne, ko ya yi da'awar ya kama ta da wani. Wannan kuma yanzu akwai wani abu ma da ake yi na bincike da ake cewa genotype, shine wai a je a tabbatar da ɗana jininsa jinina ne ko kuwa jininsa ba jinina ba ne. Wannan fitina duk ta zuwa wannan zamani. To, wayannan ayoyi duk suna mu'alajar wayannan abubuwa. Ana ji jama'a? Duk mutumin da yake aurar mace, idan ta zo da ɗa, to ɗan nan mu a gurinmu ɗansa ne kawai. In ya je Turai suka ce jininka ba jinin yaran nan ba ne ko wani abu mai kama da haka, mu ba mu karɓi wannan ba. Ba wannan tanadin a shari'ar Musulunci, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, alwaladu lil firash. Duk matar da ake kwanciya da ita a katifa, tana ɗakinka, kana hawa gadonta ka kwana, ɗan da ta zo da shi muddin da aure tsakaninku ɗanka ne. Ana ji? Alwaladu lil firash walil ahir al hajar. Ya fahimtu? Amma shi wannan genotype, haka ake cewa ko? Eh? DNA, yawwa, DNA, very, very good. DNA za mu karɓa idan a babin tabbatarwa ne. Mutum ya je aka yi wannan DNA, aka tabbatar da cewa eh, wannan ɗa ɗanka ne, to shi kenan, dama wani abu ne muna da shi, ka ƙara tabbatar mana da shi ɗin. An gane? Kamar misalin harkar ganin wata ne. Mu a shari'ar Musulunci, ana ji ko? Wata baya tsayawa da ganin ala. A yi bincike a ce ai dama an gano zai tsaya ko ba zai tsaya ba, ta kan wannan saɓanin asali ne. Ilimin falaki na zamani a harkar ganin wata ana amfani da shi ne a goyon baya, ya zama reshe, ba shine tanadi na asali ba. Tanadin na asali shine ku ga wata ku yi azumi, ko kuma a ga wata a yi azumi. An gane ko? Shi kenan, mun ga wata, sai malamin falaki ya gaya mana ai dama zai ƙare tun 15 rana ko tun ƙarfe 1, ai Sha'aban ya ƙare, kaza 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 kaza. Wannan tun da goyon baya ne na wani abu da dama shi shari'a ta ajiye, to wannan jawabai na malaman falaki an karɓe su. Amma a dogara da malaman falaki 100% 100% akan harkar wata, a'a, ba haka ba. An gane ko? To haka a wajen wannan DNA, suka ce min ai wannan ɗan da gani ai dama ɗan gani, ga fuskar kunan ko ga jinin kunan ko ma me za su faɗa, ba komai, ai tabbatar da wani abu suka yi tabbatacce. A hannu guda da za su ce wannan ɗan ba naka ba ne, ba za a saurare su ba, saboda wannan hadisi, alwaladu lil firash, ɗa na shimfiɗa wale ahir hajar. An gane ko? Saboda haka yan uwa masu girma, wannan shine hukuncin li'ani da shari'a ta ajiye. Idan ka ce ka ga matarka tana rashin kirki ko wani ya shiga ma gida, to fa aiki ya same ka, sai ka zo da shaidu guda huɗu wanda za su tabbatar da cewa eh, abin da ka faɗa haka ne. In ba haka ba, ƙilu ta jabau bulala a bayanka, ka mata sharri. Mu kawai haka muka sani. Shi yasa akwai wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai na Sa'ad ibn Mu'adh, ya ce ya Rasulullah, yanzu in tadda mutum a gidana a ce sai na jira na kawo shaida, to in na tafi kirawo shaida ya gudu ba, ya ci banza. Ai ya Rasulullah, ni kam na ga mutum a gidana tsakanina da shi takobi. Makin Allah ya murmushi ya ce a ta'ajabuna min ghairati Sa'ad, kuna mamakin yadda Sa'ad yake da kishi ko? Manzo Allah ya ce ana aghyaru min. Duk kishin nan nasu da yake ji shi ba zai ji waigi ba, ba birki ba waigi, na fi shi kishi. Wallahu aghyaru minna jami'an, kuma da ni da shi da Allah ya fi mu kishi. To saboda haka in ka ga wannan ba ka da shaida, to za abin da za ka yi shine sai ka kai gaba ka yi wannan abin da ake faɗa, rantsuwa guda huɗu: billahi lazi la ilaha illa huwa, billahi lazi la ilaha illa huwa, billahi, subhanallah, sau huɗu. Ni wannan ɗan da ta zo da shi ba ɗana ba ne, ko kuma lallai na tabbata na kama ta da wani, sau huɗu, na rantse da Allah, billahi lazi la ilaha, sau huɗu. Eh, cikon na biyar kuma an ƙarya nake mata, to Allah ya tsine mun. Ya faɗa haka. To sai a ce to ke kuma taho, kin ji abin da ya faɗa. A ni ba zan rantse ba. To kaga ta gaskata shi kenan. Saboda haka sai a wurge ta kawai, abin da ya faɗa eh gaskiya ya faɗa, a jefe ta, a mata haddi, lallai lalatacciya ce, kuma ɗa ba ɗansa ba ne. An gani? Mata ce to ni ma zan yi. To bismillah. Ta kuma ta ce billahi lazi la ilaha illa huwa, billahi lazi la ilaha, subhanallah, Allah kiyaye. Sau huɗu, cikon na biyar ta ce ni kuma in abin da na faɗa ƙarya nake yi, fushin Allah ya tabbata a kaina. Shikenan aka haka, to ta kuɓuta. Yanzu ba za mu yi amfani da waccan maganar da ya faɗa ba, sai mu sa alƙalamin shari'a mu raba su. Da za su wanzu daga shi sai ita a duniya, ba za su yi aure ba, an datse igiyar auratayya. Ɗa kuma ba ɗansa ba ne, ɗanta ne ita. An je makaranta, Salim Awwalu sa Garba Hashimu ya sai di, in aka zo kan wannan sai a kirawo sunanta, ɗanta ne ai, a gane ko? Tankwara matu ai kama tankwalarai ko dai wani abu can haka za a yi, ɗanta ne ita, hukuncin ɗiyanci. Shi kenan yaro sai a ringa cewa kawai Ibnu abihi, ɗan babansa, dan a rufa masa asiri. Garba Ibnu abihi ko Labaran Ibnu abihi ko Salihu ko gashi nan ne. Allah ya kiyaye. Ta Allah ya sauka. Kun ga wayannan mushkilolin fa suna nan jingin fa, suna nan jingin tari guda a gidaje. Allah ya kiyaye. To shine kace yaya Ubangiji ya ce waɗanda suke jifan matansu na aure kuma gashi ba su da shaida sai su kansu kawai. Ina shaida ta yi rashin kirki, ni ba shaida, ni kaɗai na zo na tarar da wani a ciki, kuma dama an gaya yana zuwa na kama shi, ko kuma a ma na gansu a kwance, ko ma dai me zai faɗa. Ina shaida babu sai ni ne shaidar kaina da kaina. Yau kuwa ai kaga ba wannan magana ko ba su da shaida illa anfusahum. To shaidar ɗayansu shine shaida guda huɗu, ya rantse da Allah cewa wallahi abin da ya faɗa da gaske ne. Wal khamisatu, ka karanta?
والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين.
Eh, shine abin da na dunkule mana na faɗa. Cikon rantsuwa ta biyar, ya ce haƙiƙa tsinuwar Allah ta tabbata gare shi in sharri ya mata, in ƙarya yake yi. To.
ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين.
To ita kuma an tashhada arba'a shahada ce, shine fa'ili, ta zo ta yi shaida, ta yi rantsuwa da Allah sau huɗu cewa wannan mai gida na ta ƙarya yake mata. To shine abin da zai tunkuɗe mata azaba. Abin da ya faɗa ɗin nan ya rantse, to za mu gaskata shi, mai mata hukunci a jefe ta. Abin da zai tunkuɗe mata hukunci shine darau an hal azab, shine ita ma ta zo ta rantse cewa wallahi ita bata yadda ba, abin da ya faɗa ƙarya yake, wannan ɗan da na haifa ɗansa ne, kuma ni ban yi rashin kirki ba, ban yi zina ba.
والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين.
Eh, rantsuwa ta biyar shine za ta gauraya ta, ta ce fushin Allah, ana nufin azabar Allah ta tabbata a gare ta, in kana min as-sadiqina, ta ce idan dai har mijina da gaske ne wannan abin da ya faɗa ƙarya yake, in ko da gaske yake to Allah ya yi azaba, ya yi fushi gare ni. Subhanallah.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم.
Ubangiji ya ce ba don falala Allah da jin kansa gare ku ba, kuma haƙiƙa dama shi Allah mai karɓar tuba ne kuma mai hikima ne cikin aikinsa da bayinsa, to lafadahakum, da sai ya kunyata ku, ko kuma la'azzabakum, da sai ya azabce ku. Ba shi nan dai, ko da sai ya afka muku da wani abu mara kyau, sai aka shafe cewa jin kan Allah da rahamarsa ta yi rinjaye, ba za mu shiga cikin kowace irin damuwa ba. To Allah ka rufe asirinmu. To shi yasa akwai aya a cikin Alƙur'ani take tabbatar da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Kafirai da Ahlul kitabi sun san manzon Allah, lallai shine manzon Allah, irin yadda ba sa kokonto cikin sanin 'ya'yansu. An gane? Abdullahi ibn Salamin ya ce da na gan shi na shaida lallai manzon Allah ne kamar yadda nake shaida ɗana. Kai, wa ma'arifati li Muhammadin ashaddu, sani na da gamsuwa ta ce annabi Muhammadu manzon Allah ne shine mafi girma sama da yadda na san ɗana. To shine malaki cewa saboda ai matarka akwai yiwuwar ta ha'ince ka, ta yiwu wannan da kake wurla shi kana ɗana, a haƙiƙan lamari ba ɗanka ba. Wallahu alam. Alright, ta yiwu, ta yiwu, ta yiwu, Allahu alam. Kuma wannan abun, kar ka je gidajen suwa na suwa ne, manyan gidaje, kada na ce in jefa kaina cikin rigima, amma dai manyan gidaje wannan matsalolin suna nan jingim. Akwai waɗanda da yawa an shigar da su cikin gidajen bayan gidan bai. To shi kenan, Allah ya rufa asiri kenan, sai a tafi haka. Wani ya zo ya kwakule, wani ya waye, a je a yi DNA, duk wannan ba wannan labari. Yawai ɗanka ne, Allah ya kiyaye. Shi kenan, an fahimta. Allah ya mana gafara. Eh, Allah ya rufa asirin mu. Eh, yawan walana to.
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم.
Allah.
لا تحسبوه شرا لكم.
Na'am.
بل هو خير لكم.
Na'am.
لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم.
Allah.
والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
To wannan shine alƙawarin da muka yi jiya, za mu shiga cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu ji abubuwan da suka faru. Kuma wannan abubuwa suna faruwa ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dama shine madubin al'ummar. Allah ya tashi zama sample na yadda idan matsaloli sun faru za a san yadda za a yi da su. Kawai wannan shine darasin da yake ciki. An gane ko? Kuma duk inda aka ce an zauna a makaranta Ko an zauna a wurin wani attajiri, ko an zauna a wurin sarki daga cikin sarakuna, ko na gargajiya ko na hukuma, to sai an yi a hankali. Kai jagora malam, kai jagora sarki ko hakimi ko gwamna ko chairman ko rep, kai jagora Alhaji, kai jagora ko ma dai mai lambarka, sai ka yi a hankali. Wasu abubuwa za su faffaru, sai ka ɗauko nutsuwa ka ƙara akan nutsuwarka. Wai an ce mu a nan ƙasa Hausa shine dalilin wannan takunkumin da ake sawa ka ɗaure haɓaka da shi. In ka nutsu, ba komai za ka faɗa ba, ba komai za ka waiwaya ba, ba komai ba so ake ka tara hankalinka guri guda, saboda wasu za su ƙudunduno wasu abubuwa su nufo ka da su. Kuma sai an nemi taimakon Allah. Haka Allah ya kuɓutar da shugabanninmu. A fada suna cewa ba fadan dare mai wuyan lamari, aika kiyaye ba fadan dare. An gane ko? Shi ba fadan dare abin da ya zo duk an gama komai shine last, to akan nashi za a tashi. Duk wannan ba sai an nemi taimakon Allah. Wani ma sai ya je ya yi kama kamansa, ya yi gande-gande, an yi abin da aka yi, sannan a nufo ka, kai ne target. Shi yasa jama'a, lallai shugabanninmu mu ringa musu addu'a, Allah ya kama hannunsu. Manzon Allah a cikin hadisi ya ce idan Allah yana nufin alheri da jagora, sai ya haɗa shi da mataimaki na gaskiya, wanda in ya yunƙura yin aikin alheri sai ya taya shi, in ya manta sai ya tuna masa. Ana ji? Idan kuma Allah bai nufi shugaba da alheri ba, sai ya hana shi wannan damar, ya hana shi mataimakin da in ya manta ba zai tuna masa ba, in ya yunkura zai yi ba zai taya shi ba. Allah ya kiyaye. Ga fureja malam ta shugabanci. Manzo Allah ya ce Allah bai taɓa aiko annabi ko wani halifa ko wani jagora ba sai an kewaye shi tsakanin biɗana guda biyu. Ana ji? Abokan zama kala biyu. Bitana ta'muruhu bil khairi wa tahudduhu alai. Wayannan su alheri za su ce a yi, su azazzala wuta cewa lalle alherin nan suke so a yi, Alhaji sai fa an yi wannan. Kai ka ji daɗi in Allah ya haɗa ka da irin wayannan. Akwai wanda suka ce da Alhaji yayi ko sarki ko na, sai su fushi ma in ya ƙi. Alhaji ko in ya ƙi sai ba haka za a yi ba, su tafi. An ce mala a can ma Allah ya ji kansa. Wata rana wani ɗan uwansa ya mutu, ya ta kuka. Sai algaci malam, kai da kanka kai ta kuka haka? Ya ce to ai na rasa yanzu wanda zai zo ya ce min a'a. Duk wayannan yan ai haka yake algaci ai ƙwarai ku. Shi ko wancan sunan shi ne ban riƙe ba, zai zo zai cire malam da ce kai atan ma ba za a yi kaza ba, kaza za a yi da ba yi mana Allah atan ma ya yi kaza ba za a yi ba. To wannan mutumin da ya mutu, malam atan mai ta kuka, ya ce na rasa wanda zai zo ya ce zai ce mun a'a. An gane mu? Kamar malam na Kabara da baban asibiti, malam baba shi tare suka yi wasa da malam, sai malam ya hau madambaci, malam aka je ga baba shikenan an gama, zai sauke shi. A gane? To in Allah yana nufin ka da alheri sai haɗa ka da waɗanda in ka manta alheri sai su tuna maka, in ka yunƙura su taya ka. In ba haka ba kuma sai a baka waɗanda in ka manta ba za su tuna maka ba, in kana ne za ka yi ba za su taya ka ba, kawai ai sai abin da ka ce. Shi yasa daga laifin da ake a gaban sarakuna kuma sai abin da sarki ya ce, wannan kalma ya halaka ce. Ba ne mutum sai abin da sarki ya ce, saboda me? Ai kai da sarki wani abu da bai shafi mutane ba, wani abu wanda ya shawara ce, wannan ka ba da shawara. Ni ma ina yin haka ce, to kuma sai abin da aka gani, dan kan wani ya ce ai kai ma mun ji ka ce sai abin da sarki ya ce. Eh, ba a mahallin da ni ne da wuka da nama ba gaskiya. Inda wuka da nama ta wace, to nan sai abin da malai ya ce. Ta ƙwarai ku. Ai shine jawabin da na yi muku ran nan jiya, nake muku ishara a jawaban sarkin musulmi. Kawai ya ce an ga wata, Ba tare da gaya mana a ina aka gani ba, waye kawai kawai za a yi gobe 1 ga Ramadan. Haba, wani muna nan da ramu da lafiyar mu. To me ranar mu? Ai sai an tuntube mu, sai an gaya mana, sai mun ji yanda aka yi haka. To kai sarkin musulmi, sunan ka sarkin musulmi, aikin malaman musulmi ne wannan, sai an saurari malaman musulmi. To shine kuma yadda muka yi mu a nan Kano, sai da aka zauna aka daddage da aka fadar Kano, Allah ya kara mata albarka. Zauna aka daddage aka shine gaskiya. An taɓa yin haka wannan zamanin sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, yana farkon sarkin Kano, kuna ji, ya tara malamai, ya ce abin da ya sa na tara ku, rigimar azumi da matsalar Ramadan ta ishe ni, ina son da ni da ku a haɗa a duba a gaya za a fitar da kitse daga wuta. Wani daga cikin shugabanni malamai, shehinmu ne, wani shehi ne daga cikin shehunanmu, sai ce da sarki, ai ran sarki daɗe, sai abin da sarki ya ce. Malam Kabara ya ce na ɗaga hannu ce a'a, yaya zarafin addini za a ce sai abin da sarki ya ce? An ji? Sarkin Kano Ado ya numfasa ya ce to, yana sabon sarki ba, ya ce ya za a ce sai abin da muka ce? Idan sai abin da na ce ne, me yasa na tara ku? Ta ji gaskiya. In dai sai abin da ya ce ne, to me yasa ya tara su? Ai kawai sai ya zauna su ji labari, kawai sarki ya ce kaza. Amma saboda ba shine da kalma ta ƙarshe ba, ya ce a tara su su yi mai bayani. Ko kuma an tara kun ce sai abin da ya ce. To amma hikimar tara ku, ku koma gida kawai ku ja carbi, a aiko muku sadaka da kunu da hatsi da haka. Allah ya iya mana. Shine jama'a, wannan ayoyi na Nana Aisha, Allah ya dara ita, suna nuna mana wannan ƙayoyin murɗaɗɗu wanda sai an ba hankali, sai an ba hankali. Kuma baka mallaki zuciyarka ba, sai ka nemi taimakon Allah. Allah, saboda wani kuna tare da shi zai bayyana kawai a cewa kai ai maslaha ka yake karewa. Wallahi akwai wani babban mutum a garin nan mai arziki da ƙuraji, abin da ya mai da wani mutum abokin tafiyarsa a cikin mota shine an yi wani abu wai rashin ladabi aka yi wa Alhaji. In da rashin mutunci Alhaji shi ganin sai ya haƙuri, kai kusa shi a gaban mota. Ya zama abokin fita a mota saboda wannan kukan, ko na gaske ko ba na gaske ba. Ko an gane dan adam ne kai, wani yaron ka ne a kasuwa, gashi ba abin da ya haɗa ku, amma kaffa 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 da shauransu. Wani shi ko sai da awa ai kanin ka ne ko wanka ne ko ai dan kai wan babansa ne ko ka sake, ko ba haka ake yi ba? Yanzu a nan kasuwar ƙofar bannan wani ya ba wani yaransa kyautar rumfa, ga 'yan uwansa bai ba su rumfar ba, saboda shi wannan yaron da ya ba abin nan shi yake tsayawa a nemi kuɗin. Sai suka je suka nemo wata waƙa ta habaici wanda ake cewa haka, kun san ta ko? Rabo in yaran tsaye hasada ba za ta yi aiki ba. Haka sai suka kunna yana jiyowa a ciki ma har da wani baiti, ku bar agola da can ƙaho duk tsiya ba za a yi ci gaduwa. Sai su haɗa baki su haka. Ya damu ya damu ya damu, sai yake cewa da makwacinsa, Alhaji Muhammad, ce na ce yaran nan fa da ni suke ce Allah tun da kuna san da kai ake. To jama'a, Alqur'ani shine maganin komai. Hikimar karanta wayannan abubuwa sai ka nutsu, ka ƙara nutsuwa, kuma Allah ya hayar da mu lafiya. Kuma fa wannan ba wai ayya kai har a cikin gidanka, musamman matan da yawa, akwai A, akwai B, akwai wane mutum, ai sai ka nutsu. Ga makirci iri-iri. Akwai wadda fa mijinta in yana ɗakinta sai ta tura bakin tukuba a samo mata takardar tsire, sai ta ebo mai, sai ta kwalala da ɗan ragowar yaji, ta ɗan barbaɗa, wai kaza suka ci ko tsire ko wani abu. Kuma wallahi ƙarya ne, ba abin da aka ci.
Sai ta wurgo ta taga. In wacce ta fito cikin ga abin da aka ci kenan. Ita kuma gobe aka zo aka ce mata babu, jiya na ga maiko, ce wani maiko, ai ta fitina. To Allah iya mana. To jama'a masu girma, sai da Aisha mai ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce wannan abin ya faru. An tambayi manzon Allah ba ka fi so? Ya ce na Aisha. Falalatta cikin mata ana ji kamar falalar gurasa da nama akan ragowar abinci. Ai kaga abinci ne mai daraja, to haka Aisha take. Sai da tuna Aisha babba ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana santa. Akwai hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaice shi, iyalan manzon Allah sun bi ta kan na Fadima, suka ce zo mana Fadima, ki yi wa ma'aiki magana, yana fifitar Aisha akan wa wannan matsayinsa ne. Mai dan aike baya laifi. Sai da Fadima Allah ya daidaita ta samu Rasulullah, to iyaye na sun aiko ne. Ya ce menene? Sai sun ce suna ma magiya, suna tuna maka adalci akan yar Abu Quhafata, ta ce na Aisha. Manzo Allah ya gane mai kishi ne kawai, ai ba mai adalci a duniya halitta duka irin Rasulullahi. Amma adalci a soyayya, ka ajiye mutum biyu ka ji yadda kake son A haka kake son B, wannan Allah bai shirya haka ba da nassi na Qur'ani. In ka ce da hajiya A da hajiya B daidai suke, wannan kai ka faɗa. Dole sai an samu wani dalili da yasa karan jayar da son A akan B, kuma wannan Allah ba zai kama ka da shi. Shine abin da Allah ya ce ba za ku iya ba, lan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Ba za ku iya yin adalcin daidaita soyayya tsakanin mata ba ko kuna son ku yi haka. To kaga kenan wani abu ne na zuciya wanda manzon Allah sallallahu alaihi, yani Allah bai sa shi a hannunsa ba. Saboda haka annabi ya ce Fadima kishi ne, amma tsayan gaya miki sako, ala tuhibbina ma yuhibbu abuki? Fadima, ba kya so abin da mahaifinki yake so? Cewa ne mutum ya so da ai abin da kake so shi nake so, su ƙyale su. To akan ita wannan yan lelan a sai da Aisha ita ce wannan matsala za mu karanta ta faru. An tafi yaƙi an dawo, aka tafi aka batta, sarƙa ta faɗi, ta tsaya neman sarƙa. To irin yan kasancewa a bayan nan akwai wani mutum ana ce shi sai na Misɗahu, an gane shi kuma sai ya dawo zai wuce, sai ga duhun mutum, sai ya tsaya, sai ya ga Nana Aisha ce, ya shaida ta. Sai ya ringa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An tafa mata kuma ba kowa, ga ta a ƙasa. Saboda haka sai ya durƙusar da dabba, ya ce bismillah hau. Aka hau, ta ce iya abin da ke tsakanina da shi kenan, ina cikin dabba shi kuma yana jan raƙo. Can sai gashi ya dawo, na labarin Aisha, sai ta ai gashi ya dawo da ita. Shikenan munafukai, an gane, da waɗanda Allah ya za su faɗa cikin wannan tarko, duk sai suka ta magana cewa ai dabara ya shirya don su haɗu ya yi abin da yake na rashin kirki tare da ita. Mazace ya faɗi, aka yi ta jagwalgwala magana. Allah ya bari wannan abu ya faru don ya zama darasi ga al'umma. Shi yasa kuna ji ko daga fiƙihun rayuwa a cikin hadisi manzon Allah ya ce iyaka wa ma yu'tazaru min, duk abin da za ka yi ka zo ka kare kanka to ka bashi. Ko kuwa wuri ne in ka je sai ka zo ka faɗi hujjojin zuwanka, to saboda me kar ka je ka zauna lafiya. A wani abu ne za ka yi shi sai ka yi ka zo ka kare kanka, kar ka yi. Wannan fiƙihun yana cikin wannan abu, an gane ko? Sai dai idan abin da yake na Allah ne, wannan shine ba sharɗi ba ƙa'ida. Da abin da yake na Allah ne ya tafiya, ko an ba izini ko ba ma ba. Aya uzina ta sauka tuni ko ba ji ba. To kaga nan kuma ba a yi kara ba. Da wata Hamnatu, Hamnatin ba Hamna, yani ita ma makusanciya ce da mawaƙin manzo Allah ma Hassanu, har da shi ko da shi ya da yana waƙe-waƙen, ni fa wallahi ban yi ba, in na faɗi wannan magana Allah ya sa ka hannuna ya ƙara motsawa.
Alhaji dai Hassanu ya yi, Allah ya masa gafara. Ita ma ta ce ta yafe wa Hassan, ta ce saboda ya yi baituka, ya ce zai ba da babansa da babarsa da mutuncinsa da dukiyarsa don ya kara annabi Muhammad. Shi da yake faɗa wannan magana kuma waiwaye shi, ai tun da ya bi mai gidana na masa abuwa. To shi yasa munafukan da suka shiga cikin maganar, Allah ya wanke na Aisha a wannan ayoyi guda 10. Allah ya yi musu tanadin su, ya ce azaba tana nan ƙarƙashin jagorancin babban su dan Ubayyu. Amma wayannan ukun da ta bayyana, da Hassanu da Hamnatu da Misdahu, wannan su masu imani ne, ba ki Allah ce a kawo su, kowanne sai aka bulala 80. Eh, saboda shi kai mai imani ne, kai irin ka za a hora su, ko yancan sun fi ƙarfin horo, wannan sai su da Allah cikin al'aira. Shi da abin da ya faru, an gane ko? To an ce ta ce a kyala Hassanu, ai wannan na yafe masa saboda yaban annabi da yake yi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Oh, wallahi ya da ka kai ba, in an gaya ma magana zai yiwu a gaya ma, in an ƙaga ma magana zai yiwu a ƙaga maka, in an ma yarfe zai yiwu a ma yarfe, duk yadda kake baka kai ga wayannan. Tallahi law ayana al-insanu Jibrila la budda lin-nasi min qalin wa min qila. Wallahi mutum duk yanda za a yi da shi sai ya yi ƙananan maganganu. Kad qila lillahi aqwalun mu'addadatun tutla idza quri'a al-qur'anu tartila. Allah rabbul izzati shi da kansa an gaya mai maganganu, ga sunan muna ji a cikin alqur'ani in ana karantawa. Faqila inna lahu ibnan wa sahibatan zuran alaihi wa buhtanan wa ta'tila. An ce yana da ɗa, yana da mata, saboda ƙarya. Ina Allah ya ga mata ya ga ɗa? To shine shehi ya ce hazi maqalatuhum fillahi khaliqihim fa kaifa fina idza qad qila ma qila. Wannan Allah ke na mahalicin su, shi suke gaya wannan magana. Ƙaƙamu kuma dan sun faɗa abin da suka faɗa. Duk wanda kuka ji ya faɗi magana akan mu, ku ƙyale shi. An gane? Wani abu ne da baka mallakar wa mutane ba, dole sai sun yi wannan magana. To shi yasa wanda yake mai nufin Allah, kuna ji, kada jin tsoron magana ya hana shi yin aikin da zai yi wanda ya tabbata na Allah ne. In ma ba kai ba, wannan magana da kake jin tsoron kansu faɗa sai sun faɗa. To kaga me ya riba? Wanda kawai ka yi abinka gaba gaɗi kawai, Allah sai isar maka, Allah ya isar mana. To shikenan dai jama'a, gashi nan na mulmule mana abin da wannan kissa ta ƙunsa tare da tsayinta. Allah ya ce haƙiƙa waɗannan da suka zo da ifku, kaga na Aisha ma na ai ta yi agar. Allah ya ce ƙarya kai mata, kuma gashi ana ta karanta daga nan har alƙiyama ta tashi. Domin fa sai da aka kai an zauna fa ga Rasulullahi, ga mahaifin Aisha Abubakar. Ita na Aisha har Allah sai da ya gaskata ta, saboda tana kuka, yanzu kamar ni za a gaya wannan bakar magana. Wannan Allah yana cewa kin ga in wani abu ya faru ki gaya. Abubakar ma mahaifinta irin wani abu duk ya faru. Shi yasa da ayoyi suka sauka bayan musibar mala aya 10 ana ji cikin wanke ta, sai na Abubakar ya ce to ai sai ki wa manzon Allah godiya. Ya ce ni ai sai dai in gode wa Allah. Da gode Allah alai mutum. Ai Allah ne ya wanke ni, zan haka ni wallahi sai dai in gode wa Allah. Da wannan iya matsayin ta kenan, da ta gode wa manzon Allah ma Allah ta gode wa. Saboda wanda alheri ya biyo ta hannunsa ba shi yayi ma ba, Allah ne. Saboda haka in ka gode wa wanda alherin ya biyo ta hannunsa, Allah ka gode wa. Cewa kai Allah zaka gode wa wannan, eh akwai wannan magana, amma dai makamin naka bai kai ba. Yanzu a nan matsayin Sayyidi Abubakar yana gaba da matsayin Nana Aisha amma arifa. Akwai makami da suke kiran shi maqamul fana. Maqamul fana shine baka kallon kowa sai Allah. Shine maqamul mahawi, kowa ka shafe shi, Allah kawai. Wannan ka shiga kuma sai ka samu tamakkuni, ka zo maqamul baqa'i da maqamul sahawi, sai ka watsake, sai ka ga bayan Allah a matsayinsa na bayi, ka ga Allah a matsayinsa na Allah, baqa kenan.
Shine muke roƙa a cikin tawassuli wa bis sahwi wal mahwi wa bil baqa'i. Eh, an gane ko? To shikenan, mu je. Ubangiji ce haƙiƙa waɗannan da suka zo da ifki jama'a ne daga cikin ku, suna cikin ku. To kuma wannan yake nuna ashe mai imani zai iya yin zunubi. An tambayi Shehu Junaid, aya asil waliyu, Junaidu wali zai iya yin sabo? Yace kana amrullahi qadaran maqdura. Kaddara ce, in Allah ya kaddara sai ya yi. Baya dan yana cikin masu imani sai yin sabo zai iya faruwa, ba masumi ba ne. Wanda ba zai yi ya sabo ba sai annaba kawai, sai kuma wanda Allah ya ba kariya daga gare su, wannan shikenan ba za ka saban ya bayyana gare su. Amma da ni da kai duk zai yi, an gane, sabo ya iya bayyana daga gare mu. Ya fahimtu? To gashi waɗannan da suka zo da maganan nan ta ƙage, usbatun minkum, jama'a ne a cikin, Allah ya ce a cikin ku suke, ku masu imani. La tahsabuhu sharran lakum. Ubangiji ya ce kuma wannan abin da ya faru kada ku ɗauka cewa sharri ne gare ku, bal huwa khairun lakum, alheri ne. Kenan Allah yana ba wa alheri a rigar wani abu mai kamar sharri. Sai ga wata matsala ta zo babba ta tashi hankalinka ka kasa bacci, amma gwanda da ta zo, kun gani, Allah ya ma wata ajiya ne a cikin wannan matsala. To mu dai muna roƙon Allah, Allah ya mana rangwame. Ubangiji ya ce kowa daga cikinsu yana da rabo na abin da ya aikata na zunubin wannan kalma da ya faɗa akan yar lelan manzon Allah as-sayyida Aisha. Amma allazi tawalla kibrahu minhum, wanda ya jibanci girman lamarin, babban cikinsu, jagoran kunna wutar, shine Abdullahi dan Ubayyu. Wannan Ubayyu ce lahu azabun azimu, zan azabce shi azaba mai girma a lahira, ba zan yafe masa ba sai na hukunta shi. To shi yasa da ta bayyana kamar da muku bayani, shi aka ƙyale shi ba mai kuma ba sai an je lahira shi da Allah. Amma wayannan ukun aka hukunta su, da Misdahu da Hassanu da Hamna. An ce ma sai na Hassanu, Allah ya dare shi, a ƙarshen rayuwarsa ya makance. An ce ana jin wannan abin na shiga rigar na Aisha shine Allah ya taɓa idansa. Don haka dai taɓa na Allah malam haɗari ne, ya ke taɓa na Allah. Luhumul ulama'i masmumatu, mai naman malamai akwai dafi a ciki, akwai guba. Duk wanda ya ce shi da Allah ne, ƙyale shi, ce da Allah na ji na sallah. Allah ya ce maka in ma ƙarya yake shi da Allah shi kenan. Fasallim ila man yadda illaha amrahu, wanda ya ce shi na Allah ne, ka ce to madalla, Allah ya ƙara Allah ɗaukaka. Ko ya ake ce ne, fa ahsanu halil mar'i fil bahri sahilu, inda yafi kamata ka tsaya a kogi a gaba, farka kutsa, na Allah ne na yadda, a ƙarya yake ma shi da Allah ni babu wani. An gane ko? Da ka Allah ya kiyashe mu ta bayan Allah. To Ubangiji ya ce
لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين.
Ubangiji ya ce me ya hana lokacin da kuka ji wannan magana, masu imani maza da masu imani mata su yi zaton alheri a kan kansu? Wa ƙalu, tun farkon jin maganar ma bai kamata a jagwalgwala zancen ba, suna ji su ce haza ifkun mubinu, ai wannan ƙarya ce mabayyaniya. To a nan ake son kyautata zato ga bayan Allah managarta. Gwanda kai kuskure a cikin kyautata zato da ka yi daidai ba a cikin kyautata zato ba. An gane ko? Ka zatar wa mutum alheri sai ka zaɓe shi ba mai alherin ba, ba ko bai wannan zaton naka Allah yana son shi, saboda kai hasashen sharri a kansa kuma sharrin ya tabbata. Ya fahimtu? To.
لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون.
Ubangiji ya ce mai ya hana su zo da shaidu guda huɗu? Da suka ji magana ana faɗa sai ce to a kawo shaida in gaskiya ce, ko kawai haka ake faɗan magana ba shaida, a kawo shaida mana. Su kawo shaidu guda huɗu. Ubangiji ce to tunda dai har ba su zo da shaidun nan guda huɗu da ake nema ba, to lalle waɗannan masu wannan magana su ne maƙaryata har gun Allah. To
ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم.
Ubangiji ya ce kuma ba dan falalar Allah gare ku da jin kansa a nan duniya da lahira ba, da wannan abin da kuka kutsa a cikinsa na lamarin Sayyidatuna Aisha da ya janyo azaba mai girma ta tabbata a gare ku. To
إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم.
Ubangiji ya ce ka ambaci lokacin da talaqawnahu bi alsinatikum, kuke karɓa wannan magana, wannan ya faɗa wannan, wannan ya faɗa, kuna caccafar maganar da harasan nan naku kuna faɗarta, wata ƙuluna kuna faɗa da bakunan ku abin da ba ku da sani a kai, kawai magana kuke faɗa wadda ba ku san haƙiƙarta ba. Eh, ai abin nan ya faru, a zai iya yiwa ya faru, kaza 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 kaza. Ubangiji ya ce kuna ɗauka cewa wannan magana da kuke faɗa sassauƙa ce, lamarin magana girma gare shi, tahsabunahu hayyinan, kuna ɗauka abu ne mai sauƙi, wa huwa inda Allahi azimun, kuma shi abun ba mai sauƙi ba ne, mai girma ne nan ga Allah tabaraka ta'ala. Na'am.
ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم.
Allah. Ubangiji ya ce rabbul izzati wal jalal, laula me ya hana istami'tumuhu, zamanin da kuka ji wannan magana, kultum ku ce ma yakunu lana an natakallama bi hadha, ku tunkuɗe magana su kai bai kamata mu a ji muna irin wayannan ƙananan maganganu ba, subhanaka, kai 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 kai, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Da sai ku yi tasbihi sai hadha buhtanun azimun, wannan ƙarya ce, ƙira ne, ƙiran ma mai girma. To kun ji kalmar subhanaka irin ta ce wannan a can a kasida aka ce subhanaka Abdulqadir, sai suke ɗauka wai Abdulkadir ne Allah, subhanaka Abdulkadir ya tsira sa ba su ce ma ba haka ake nufi ba. Abin da ake faɗa a kasida an faɗi darajoji da nasi da Alƙadir ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, an gane ko? To shine ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka Allah, Abdulkadir ya tsaya sa wace. Kun ji da abu yake. Zaraka in an ji magana ba kawai daga gefe ka ci tuwo ka ƙoshi. Oh, Sadiya yar baba ta ci tuwo ta ƙoshi, ta rasa mai goya ta. Kawai shi kenan ka ci tuwo ka ƙoshi ka yi hukunci ga wasu yayin da ka ga dama. Yau Alhaji da haka ake yi, kai ma ba sai ya jango ya jaji ko wani jafa'in ya ɗora ma ba, ba haka ba ne dai. Gashi a taƙaice ga yanda abin yake, an gane ko? Allah ya mana muwafaqa, Allah ya mana afa. Shi yasa malamai suka ce daga uzuran da ake ba mutum kafin a ce kafiri ne, sai an tabbata cewa shin aikin nan wai da farko ma ya sani, ya san cewa wannan aikin in an yi shi an yi kafirci, shin aikin da ya ba ya da wani tawili da ya jingina da shi, ko an gane? Za a duba gani. Aljahal, jahilci uzuri ne, rashin sani uzuri ne, ganganci da shauransu. A yana sane, a to wannan shi kenan, Allah dole ya mu ɗora masa kaula san yana sani, amma sai mun yi wannan shawagin mun ji shin ya ma sani. Saboda manzo Allah ya faɗa a hadisi, wani lokaci zai zo wasu mutane za su ringa ba da labarin sun taɓa sanin kakanninsu suna yin sallah. Sun taɓa zamani ya tsayi, ce kun yarda da Allah? Ya mun yarda da Allah. Ha, mun yarda Allah ɗaya ne. To ya ba kwa sallah? Sai me ma sallah, ana gaya mana da can iya mu da kakanni.
Suna sallah. Za a kawo wannan lokacin. A ba ma nan Allah ne, ni kaulan wahidan bana nan insha Allah. An gane ko? Mu'azu shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yanzu ko za su shiga aljanna? Allah ce kai ba sai da Allah ɗaya ba ne Mu'azu, za su shiga aljanna ko ba ka su ƙarshen sa aljanna. To abin bai kai musu ba, ba sani. Amani ya tura ba su ji labari ba. Kuna nan malam kuna ta har ma gaza. To ai yanzu a zamanin da kake faɗar social media da rediyo da talabijin da waye, akwai wani duk bai san su ba. Yana inda yake rediyo ba ta zuwa, talabijin ba ta zuwa, ba za ka gane wannan ba wallahi sai ka yi tafiya ba mai nisa ba. In kana so daga ƙwaryar birni nan ka yi gabas kilomita 10 kacal daga bayan 'yan kaba nan, 10 kilometers kafin Gezawa, ka tambayi a labarin addini, wallahi za ka sha mamaki. In kai kilomita 10 a yamma, in ka wuce biyu ke tambayi labarin addini, za ka sha mamaki. Kilomita 10 a nan arewa, nan ma za ka ji labari. Aƙidoji, lissafe-lissafe, wasu abubuwa, balle ka nausa kai wasu gurare. Yanzu kai kuɗin nan malam, ka shiga ƙasashen gwarawa malam, in ka tafi Abuja yanzu, kuma kwa zuwa Abuja ku gani, yanzu ya kamata a ce Abuja tana kusa da mu kamar haka. Mutane suna wari giza, ba san komai ba, kuna nan kuna ta wadaƙa malam, ma can suka rishu nan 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 Abuja, balle ka haura kuma, balle ka danna ka yi can kudu, kan na kama sunayen ƙabilu suwa da suwa ne, abu ya zama jidali. Amma dai abu ne a ƙasa, wallahi haka yake faruwa, muna zuwa muna gani. Shi yasa ni idan na je can, mawdu'i na akan addinin musulunci da mabadi'u na musulunci da aƙidar musulunci, na fi mai da hankali akan wannan. Kuma wanda ya ɗora ni akan wannan shine halifanmu na Ƙadiriya na Bekuta, Malam Taju, Allah ya ji kansa. In ya sai ce a yi magana akan musulunci, saboda ga nan zawiya ce muna la ilaha illallah, nan makwacin mu coci, ko musamman mu yan Ƙadiriya, mu da gangunan mu muna kiran Allah, su ma da gangunan suna kiran Almasihu. Kaga abin ya hargitse na Gwandu. Kuma yanzu in ce ka ai bandirin nan a can, su na Gwandu za su fara rigima da ni, da sai mu janye bandirin. Ba fa ka janye bandiri a can ko za ka rasa fasinja. Wanda a ba su su ɗayan yan bige-bigen su zai a nuna musu Allah a ciki. Kuma alhamdulillah da za a yi tsari, suna da manyan malamai wanda sun ma fi ka kwali kai. Wallahi yan uwanmu nan yanzu kwalin da suka da shi na karatu babba duk ya fi nakuna wallahi. Amma sai ka ga al'adar ta yi rinjaye, ta danne wannan abu, kamar ba wannan mai sanin ne a cikin su. Wallahi haka ake fama a gida ɗaya fa, mutum da safe musulmi, ji Malam Taju, da yamma ya zama ba musulmi ba, ya shiga ɗaya addinin. Ko mutum da kansa ya ba 'ya'yansa dama, biyu 'ya'yana biyar, uku su yi musulunci, biyu su yi ɗaya addinin. Wai dai inda ta faɗi sha ne, in musulman ne da gaskiya to su san yadda za su ci su janyo shi, in waye ce dai su yi. Shi yasa wata rana wani ya je zai masa labarin ƙaramin Sidi Abdulkadir, shi malam Taji ya tare shi, ce a ai mu an mun wuce nan gurin yanzu, ai mana bayani akan musulunci. Ba support. Allah iya mana, Allah ya kawo taimako, za mu gyara wannan abubuwan Allah ya daga ciki dai na Gwandu. In kaji in lokacin sallah ya yi, a katse taro a je a yi sallah, a dawo a ci gaba. Ma Allah ana harkar nan ana a kwararruka ba sallah, sai a ringa tashi baci baci, amma program ba zai tsaya ba. Bayan can su je su sallah su dawo, wannan su koma, haka ake. Da wanda sallar ta dama kenan wallahi, wani kuma shi kenan sai abin da hali. Allah ya mana gafara, Allah ya isar mana, Allah ya iya mana da iyawarsa, barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shikenan, je.
Amma me ya janyo wannan magana? Subhanaka hadha buhtanun azim. Tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, wannan ƙarya ce babba. To.
يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين.
Ubangiji ya ce Allah yana yi muku wa'azi ya ko al'umma, kada ku koma ga aikata irin wannan abin da ya faru. In dai kun kasance masu imani, to ku bi hanyar masu imanin wadda Allah yake gaya muku, ku tsaya a kanta, kar ku shiga cikin darajar masu daraja, kar ku shiga cikin mutuncin masu mutunci. A nan da Nana Aisha ake, kuma sannan ayat ta jagiza kan duk masu imani daga nan har alƙiyama ta tashi. An gane ko? Shi yasa malamai suka ce duk wanda ya koma cutar na Aisha, to wannan aya tana cewa ba mumini ba ne, kafiri ne. Eh, Allah ya kiyaye mu. Yasa a nan garin akwai wani wanda yana yin karatu ya faɗi wata magana akan Nana Aisha, na ce wannan ya kamata a taka masa birki. Eh, yana cewa Nana Aisha, Allah ya dada ita, tana ƙirƙirar wa mahaifinta manaƙibu a karatu fa. Wannan kuskure ne. Yanzu a Kano malam samu wani da sunan karatu ya wannan magana, ai ta muni ƙwarai da gaske. To faɗa magana a haƙƙin na Aisha, Allah ya dada ita, kafirci ne. Allah ya kiyaye mu. Eh, to.
ويبين الله لكم الآيات.
Na'am.
والله عليم حكيم.
Ubangiji ya ce Allah yana muku bayanin ayoyin nan nasa don ku shirya. Lallai Ubangiji masani ne mai hikima a cikin aikinsa da bayansa. Na'am.
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
To a kullum kakka zama cikin masu yaɗa ɓarna da jita-jita a cikin masu imani. Allah ya ce haƙiƙa waɗanda suke so mummuna ya yaɗu a cikin masu imani, to azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su a duniya da lahira. Kuma Allah shi ne ya san haka, shi yasa yake sanar da ku kada ku yi, wa antum la ta'lamuna, ku ba ku san haƙiƙar azaba ba. Dan haka ku kiyaye, kar ku zama yan azaƙwaiƙwai, ba duk abin da ka ji zaka je ka faɗa ba. Masu hikima sun ce shi yasa Allah ya ma harshe guda ɗaya, ya maka kunne guda biyu, saboda abin da za ka ji ya zama mai yawa, ga dama ga hagu, dama ta ji hagu ta ji, amma wajen faɗa to su raba a tantance. An gani? Shi ne a cikin hadisi manzo Allah ce kafa bil mar'i ithman an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Mutum bai rage wa kansa wani abu na zunubi ba in ya zama komai zai faɗa. Ai da ka ji magana sai ka je ka faɗa. Wa sa ka? Akwai magana da faɗar ta bai da wani alheri, kawai ka ji shikenan ta bi iska. An gani? Amma komai ka ji, kyar ka yi posting, kyar ka yi rubutu, kyar ka buga waya, kyar, wannan duk ba halin masu imani ba. Za ka shiga cikin wannan abin da Allah ke faɗa, waɗanda suke son mummuna ya yaɗa a cikin masu imani, azaba ta tabbata gare su a duniya da lahira. Allah kiyaye mu. To.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم.
Kuma Ubangiji ya ce ba don falalar Allah gare ku ba, ba don falalar Allah gare ku ba, ba don jin kan Allah gare ku ba, kuma haƙiƙa Allah ra'ufur rahimun, mai jin ƙai ne mai ƙarin jin ƙai, da ya gaggauce ku ya kama ku. To amma saboda jin kansa da rahamarsa sai ya jinkirta muku bai kama ku ba. To Allah mun gode maka, Allah kada ka kama mu. A lokacin mu yayi sai dai mu kwana a rana minti 4 sai mu yi addu'a kuma mu muku albishir. A karatu mun samu ƙarin kafa kamar da jiya fara ishara, zan gaya muku sauran ma. Gidan Himma Rediyo, Himma Rediyo za su dinga sa tafsiri ƙarfe 9 zuwa 10 na dare insha Allah, wanda na cikin dare na asuba ya lokacin saurayi su wuce masa sai ya kama ƙarfe 9 zuwa 10.
Mita 91.1 kafin Arewa, 91.1 ita Himma ne. Arewa Rediyo kuma ana sawa ƙarfe 3 zuwa 4 na dare. Akwai gidan wannan a kasunanta Nasara, Nasara Rediyo, ita ma zan faɗa muku lokacin an biya. Injiniya Sagir Koki ya sa za a ringa sa ɗan majalisar tarayya na municipal, zan faɗa mana insha Allah. Akwai wani gidan rediyo a Abuja shi ma da aka saka, muka tantance mu dai kawai aikin mu tura karatu. In aka faɗa sai a sanar saboda yan uwa su ji, kuma wannan da suka ɗauki nauye-nauyen a sa su a cikin addu'o'i. Allah ya amsa mana. Allah ya ji kan magabatanmu, Allah ya mana gafara. A cikon baitutukan mu bara a lokacin mu ga baituka zan biya mana na Sayyidina Hassanu. A wancan zaman da muka yi na Suratul Nuri na taɓa biya waɗannan baituka. Sai da tana Aisha, Hassanu ya zo gabanta yana mata kirari, yana ya mai cikakken hankali, ya kaman miya. Ta ce Hassanu yau kuma wai bata manta ba. An gane ko? To wannan dai dama haka ake so, in abin ma ya faru daga imani ka koma wa gaskiya ci gaba ne, ai ka gyara laifinka. An gane ko? Ga saboda cikar fa'ida, hasanur razanu ma tuzannu bi ribati wa tusbihu garsa min luhumil gawafili, halilatu khairil khalqi dinan wa mansiban nabiyil huda wal makrumatil fawadili, afifatu hayyin min lu'ay ibn galibin kiramil masa'i majduha ghayru za'ili, muhazzabatun qad dayyaba Allahu khimaha wa daharaha min kulli shay'in wa ba'dili. Fa in kana ma bulligiti, to a nan yana da fuska biyu, ko ka ce ma bulligiti ko ma bulligitu. Fa in kana ma bulligiti, wallahi sai da idan labarin nan da aka zo aka baki anni ya qultuhu, cewa wai na ce kin yi abin da ba shi kenan ba, wannan labari ba na gaskiya ba ne. In kuma gaskiya ne, fala rafa'at sauɗi ilayya anamili, Allah ya sa in zan ɗaga bulala hannuna ya shanye in ji ba zan iya ba. Ya fara kan haka. Fa kaifa wa wuddi ma hayitu wa nusrati li ali rasulillahi zainil mahafili. Ya za a ce ni na faɗi wannan bayan ni kullum aiki na shine in kawo kariya, in tsare alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lahu rutabun alin alan nasi fadluha taqasara anha sauratul mutadawili. Annabin nan mai cikakkiyar daraja da duk ɗagen mutum ba zai kai ga wannan daraja ba, shi kaɗai Allah ya ba, ke fa matarsa ce. Ana ji ko? Shi ne dai to ni ɗin dai ni ce yau ko haka. Eh, ya gane shi kenan dai komai ya wuce. To shi ne ake faɗa cewa ya makance a ƙarshen rayuwarsa, duk da wannan abin cewa an mai bulala ko kuma ta ce ta yafe, amma Allah sai da ya kishinta a ƙarshen rayuwarsa idansa ya makance. Saboda haka ba ko ba taɓa mutanen Allah, an gani, ka zauna lafiya. Kuma mutumin Allah ba sai wanda kake zaton na Allah ba ne, akwai wanda yana kusa da kai na Allah ne, in ka taɓa shi sai shu'umi ya same ka. Ka lallaɓa ka zauna da bayan Allah lafiya, Allah ya iya mana. Shehu Abdulkadir radiyallahu anhu yana cewa wa nahnu liman qad sa'ana summu sa'ati, faman lam yujarrib faman lam yusaddiq falyujarrib wa ya'tadi. Mu duk wanda ya taba mun ji Shehu ya ce to ya ce kansa dafi na take da zai halaka shi, wanda kuma bai yadda ba ya gwada. Man lam yusaddiq falyujarrib wa ya'tadi. To mu dai saddaqna, ba mu ba shiga cikin zarafin bayan Allah. Allah ya mana. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وعلينا مولانا انك انت التواب الرحيم بجودك وكرمك يا اكرم الاكرمين ويا ارحم الراحمين يا رب العالمين. Akwai dan uwan mu a lungu, baba lungun Fulani, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna makomarsa. Akwai nan Hajiya Hauwa matar Matar Alhaji Uba Tela, ta ma Allah ya ji kanta, Allah ya mata gafara. Kuma da Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya mana gafara. Allah ya taimaki addinin musulunci, kuma Allah ya ba mu ikon yin ayyukan mu saboda Allah. Barka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Kuma yanzu zaki faɗa cewa babanmu Alai Sarki, Alai Garba Sarki, yau ke cika shekara 5. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya ƙara wa bayansa albarka, Allah ya ƙara mana albarka baki ɗaya. Kowa da harkarsa Allah ya taimaka. Ɗan kasuwa, masu aikin gwamnati, masu sana'o'i, Allah ya taimaka. Wannan makaranta tamu Allah ya ƙara mata albarka. Mu kuma Allah ya ƙara raya zahirinmu da baɗininmu. Masu hidima, an nuna mini ƙa'ima list mutum wajen 45, kowa ya sa kuɗi, saboda na sa target, na ce a sa a cikin feji, muna son za mu tara naira miliyan 4, miliyan 4 ta aikin makaranta. Wani kuɗi ne mai yawa ba sosai, kawai dai miliyan 4. Saboda haka ana tasawa gaskiya. To masu yin wannan hidimomi Allah ya saka musu da alheri. Wata shekara, ina jin ko 2021 ne, ƙungiyar Izala suka aiko min da gayyata, suna son je Abuja, za su yi launching a sannan na kuɗi naira miliyan 260 ta lokacin. Are kuwa, to na tabbata da yanzu ne ina jin cewa suna neman biliyan 260. Ƙwarai, dan na je Abuja wani masallaci, na samu jagoran masallacin ya ce yana son kuɗi naira biliyan 10 za a ƙawata harkokin masallaci. Mai masallacin da Fantami ke tafsiri, kuma aka ringa kawo kuɗaɗe, aka ringa kawo, aka ringa kawo. Saboda haka kuma ku kawo, duk wanda ya kawo ka sa mun shi a page. Wanda duk ya kawo a sa sunan shi a list, za mu kai wa Allah shi. Za a yi wasu abubuwa ne muhimmai. In Allah ya da in kuka tara wannan miliyan 4, sai kuma mu ga yadda za a yi da ita. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Kuma wallahi iko Allah, da nake karanta har wasu daga Nijar na ga sunansu, 20,000, 10,000, dubu kaza ana ta sawa. To Allah ya cika hannayenku da albarka. Na hadda mai 500 ko Allah ya ansa. Hadda mai 500, Allah ya artarwa, Allah ya sani. Me nake son ce shi kenan. Kuna ji, da yake lokacin mu ya ƙare, wannan abin ba a rediyo zai fita ba, magana ce ta shafe ku. Kuna ji? Ayyukan mu nan a yana cikin gabar ya yi rikodin gaba mu dan Allah muke yin aikin wannan. Wayanda suke zargin wai muna yi ne ba dan Allah ba, to abinda za su yi mana, su ba mu samfar, su nuna mana yadda ake yi dan Allah. Ko an gani? Amma kusa kuna zancen banza a unguwa, a ringa mudarasa ta Alkur'ani, amma a yi dan Allah, ana karatu. To kai ka yi dan Allah, zo nuna mana yadda ake dan Allah. To muna jan hankalin shugabanni na unguwa da dattijai da kowa ma waye. Irin wannan kalmomin mu ba su da irin kalmomin ba, amma fa ba wai dan ba mu iya ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, bata gagara ka tara mutum ka faɗa mai mari ba, kuma ka daki banza. Kuna ji ko? Saboda haka wannan wasannin lokaci ya kamata a ce ya wuce. Ka je kai harkarka, wani ma ya je harkarsa. Amma idan wannan abin suke so a yi, to maganar laluma fa da wani kauce-kauce za mu janye ta, kuma mun fi ƙarfin mutum wallahi. Billahi la ilaha illa huwa. To ai kai a ida ma ka san na fi ƙarfin sa wallahi Allah. To amma dai ba wannan magana muke ba. Da Allah mu girmama junanmu, a girmama zamantakewa da ƴan uwantaka. Ha ce banza kullum to ba sa yi dan Allah. To kai ba sai ka yi dan Allah ba, zo ka yi magani ka yi dan Allah. Ba ku zo kun yi ba, ba za ka iya ba. Allah ya isar ma, Allah ya mana magani, Allah ya mana magani. Wa radda Allahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan Wa kafa Allahu al-mu'minina al-qitala kana Allahu qawiyyan aziza. Sayuhzamu al-jam'u wa yuwalluna ad-dubur. In yasma'u ribatan daru biha farahan minni wa ma sami'u min salihin dafanu. Summun idza sami'u khairan dhukirtu bihi wa in dhukirtu bi sharrin indahum azinu. A'udhu billahi min kaydil ida abadan wa sharri ma nafasu wastawda'u qada. Habli alaihim bi nasrin ghairin munsarimin كنصرك الأنبياء ضرا على الأعداء. مزق جميعهم، فرق جموعهم يا رب، بدد وشتت شملهم مددا. سلم عبيدك منهم يا سلام، ولا تسفر بعبدك أسفار الإداء أبدا. لقد دعوتك بالاسم العظيم، أجب لي يا مجيب ولا تخلف لي الوعد. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل وجعلهم كعصف مأكول. Allah ya isa mana. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك اللهم من شرورهم. اللهم اكفنا شرهم وشملهم ومكرهم ورد جميعها في نحورهم. اكتب السلامة علينا وعلى إخواننا المسلمين في كل مكان، حق محمد صلى الله عليه وسلم. Wallahi saboda fitinan mutanen nan muka da karatun nan la'asar. War haka mun tashi, amma saboda kaucewa clash, kada a yi clash, ga lasfika, ga lasfika, muka ce to mu mu haƙura da azahar ɗin da la'asar tare da mun riga kwanji mu dawo bayan la'asar. Ko mun dawo bayan la'asar kun zo muna da ayi dan Allah kai ba. اللهم استجب دعانا واشف مرضانا. Muna yin maraba da ɗan uwanmu Malam Ibrahim, muna fata Malam Ibrahim Funtuwa, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya girmama ladansa, Allah ya kai shi gida lafiya, Allah ya mana muwafaka, Allah ya cika muradai. Ba ta iya ba dai dama duk alheran kenan a haka suke zuwa. Bai no gaba ta sa Allah zai jawo bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Eh wallahi, wataƙila ba Allah ne ya rarrashe mu da ayoyi an ƙara fito da shi yake. To ni ina lura ma wannan shakiyance shakiyancen banji ƙara mana daraja, shi ƙara mana taraki. Eh, insha Allah, Allah ya iya mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Al-fatiha. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.